Muna so mu ji cikakken bayanin abin da ka fuskanta akan gwamnatin Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi.
To, wato Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi abin a zo a gani, ya yi kuma abin faɗa, domin babu shakka sanata yana daga cikin irin shugabannin da ƙasan nan take da buƙata, musamman shi kaɗai tilo da kuma irin halayen da ya sa a gabansa. Kin ga da farko dai Sanata wato Bala Muhammad Kauran Bauchi ya zo da wani tsari na musamman wanda ya kamata a ce ƙasar ma gaba ɗaya wannan ta kwaikwaya, domin a kowane wata sai ya tallafa mutane mutum ɗaya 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 aƙalla guda 1000. To, a cikin irin wannan tallafin, babban abin mamakin shine ya kasa abun kashi-kashi. Kin ga da farko dai ya ba da tallafi na baburan hawa, ya ba da tallafi na motoci, ya ba da tallafi na wato yadda matasa za su iya riƙe kansu, ya shirya musu kasuwa ta musamman domin gyara da kuma alkinta harkokin waya.
Dalilin da yasa na fito zan yi magana, na fito ne ya nuna godiya na wa mai girma gwamna saboda katafaren filin kasuwa da ya bamu.
Wannan kuma al'amari bai bar mata a baya ba. Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi bai manta da mata ba, domin bana tallafin da ake musu na sha'anin harkar lafiya, sai kuma aka dawo ake ba su tallafi na awaki domin alkintawa da sana'antarwa, sannan kuma da manja da man kuli da man gyada, duka irin wannan abubuwan su ma ba basu a baya ba domin riƙe kansu. Sanata Bala Muhammad Kauran Bauchi ya yi abin da ya kamata. Ta fuskar addini kuwa ya yi abin gani, ya yi kuma abin ayaba, kama daga shiryawa da kuma tsarawa da kuma gina masallatai daban-daban, kamsu salawati da kuma masallatai na Juma'a da dama a cikin garin Bauchi.
Kowa ya bi Kauran Bauchi. Kowa ya bi Kauran Bauchi.
Lalle kam yayi abin ayaba kuma ya ƙoƙari.
To, tabbas wannan bayani da kuka ji yayi, tabbas haka maganar take. Saboda ACG ta yi tattaki daga nan har zuwa garin Bauchi, ta je ta ga fiye da haka ma.
Ka kai mu dan ƙwarai san barka, kowa ya bi Sanata Bala Abdul Qadir Kauran Bauchi.